Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A cikin ido ake tsawuriya, kashi na 24. Na ji kana magana zuwa Indiya, Zarina ta faɗa tana kallon shi. Eh, haka ne. Kama kuma kai da Amal fa? Eh. Gaskiya ba zai yiwu ba ce, babu inda zaka je wallahi. Da mamaki ya kalle ta. Muddin ka tafi Indiya tare da Amal, sai dai ka dawo ka gawa ta. Zarina, na rantse maka sai na kashe kaina in dai ka tafi Indiya. To ki sani babu abin da zai hana ni tafiya. Haka kace? Eh, haka na ce. Juye-juye ta fara daga babu komai da za ta iya ɗauka ta lahanta kanta, don haka ta fita da sauri, shi ma da sauri ya bi ta. Da sauri ya bi ta, ta juyo ta kalle shi, sai ta yi murmushi. Ba Zarina ba ce, Aniya ce. Dama na zo ne dan na jaddada maka cewa Amal mahaɗin rayuwa ka ce. Tun lokacin da Amal ta kira ka na zo, domin ba na son kowa ya san da batun zuwa Indiya. Kai ma ba na so ka sanarwa da matarka. Kafin ma yi magana ya ga ta zabara, kallon ta yake, ita ma mamaki take tana kallon shi da kuma inda suke. Amma je ba a bedroom muke ba, menene ya kawo mu nan? Da kire ya samu dabara sannan ya kalle ta ya ce, ki fa muka fito kika ce zaki bar rakiya. Shiru ta ɗanyi sannan ta ce, oke to mu je ko? Har zai fita sai kuma ya ce, oh, waya ta da kuma ki. Bara na ɗauko maka, ta faɗa gami da komawa ciki da sauri. Shi kuma gaba ɗayansa ya shiga zulumi. Ta ɓangaren Amal, bayan ta gama wayan ma sai da ta zauna a gurin ta sha kuka sosai. Da na san rayuwar Mahir za ta shiga mawuyacin hali saboda ni, da ban aure shi ba. Da na haƙura da shi, ta farta a ranta. Sai kuma ta zuciya ta ce mata, ko da ba su kashe shi dan ke ba, za su kashe shi dan dukiyar shi. Munafikin ka tabar maka, ya Allah ka saka wa Mahir, ka kuma yi mana tsari da duk wasu masu son ganin bayan mu. Aniya ba ƙaramin taimako ta yi min ba, ba dan ita ba da ba zan taɓa kawo a raina cewa asiri aka yi wa Mahir ba. Tabbas ta taimake ni. Wataƙila Allah ya kawo ta cikin rayuwarmu ne ni da ni domin ta taimaka mana, musamman ni da nake da rauni. Duk da yana faɗin ni jaruma ce, amma ni na san ba haka ba ne. Mikiwa ta sannan ta koma ciki, kai tsaye ɗakin malam ta nufa. Da yake weekend baya ganin majinyata a yau. Bata sha wahala ba saboda yaran shi sun santa, kuma suna bata girma duk da cewa sun girme ta sosai. Bayan ta gaisa da malam, shiru ta na wasu lokuta kafin ta ce, dan Allah alfarma nake nema. Allah ya sa zan iya. Ina so ka sallame mu mu tafi. Ta faɗa sannan ta ɗago idanuwanta da suka rine ta kalle shi. Shi ma ita yake kallo sai kuma ya soke idanun. Me yasa kike son a sallame ku? Saboda sai kuma ta yi shiru. Ina jinki. Hannayen ta bi ta haɗe ta ce, dan Allah ka sallame mu tafi, amma ina roƙon kada ka ce musu ni na roƙi haka. Ka ba su wata dabara dan Allah. ‘Yata, idan har wani abu ne yake tsorata ki a nan, ki faɗa min, insha Allah zan yi miki maganin shi. Domin wanda kika taimakawa har sun samu lafiya, mun sallama ɗaya, biyun kuma zuwa gobe za mu sallame su. Shiru ta hawaye kwance akan fuskarta. Ina ganin ya kamata a sallame mu kawai. Ki nazari sosai kafin ki ce a sallame ku. Shiru ta ɗanyi a cikin zuciyarta ta ce haka ne, ko babu komai a nan sai ya fi samun kulawa. Kallon malam ta ce, to shikenan ba komai, a bar shi kawai, ta miƙe ta fita. Da alama akwai damuwa a tattare da ita, amma ta ƙi faɗan matsalarta. Kano State. Jafar ya ji an faɗa yana ƙoƙarin buɗe mota. Gani ya Zarina har guda biyu. Ya san tabbas ɗayar Aniya ce. Passport ɗin Amal yana cikin mota ka ba sai ka sha wahala zuwa Kaduna ba. Kuma idan ma ka je ta ya za ka yi musu bayani har su baka? Na hutar da kai zuwa can. Indiya ma idan kuna a'a, ya furta yana ɗaga hannu. Ɓatta ɓace. Ji wai menene ke damun ka? Kallon ta ya ce babu komai. Amma na ka zama wani iri fa. Murmushi ya ƙaƙalo gami da cewa ba komai ba, kar ki saka damuwa a ranki. Bai yi yadda ba, amma ta ce to shikenan kawai, ta bar ta a sanye. Shi kuma ya karɓi briefcase ɗin ya shiga mota. Tun a ranar ya fara yi musu processing visa da za su tafi India. Afnan ce ta faɗo masa, ya ce lalle zai dawo da ita gurin Zarina saboda kaɗaici, duk da yanzu ma tana da 'yar aiki. Amma ya san sai ta fi jin daɗi in Afnan tana tare da ita, tunda yanzu ma tana ta complain ya kai Afnan Zaria ya ki kawo ta. Yana gida bayan ya gama cin abinci ya huta, sai ya ɗauki waya ya kira anti. Ya sanar mata yana so ya zo ya ɗauki Afnan saboda zai yi tafiya kuma baya son ya bar Zarina cikin kaɗaici. Hakuri ta bashi ta ce an riga an saka Afnan a makaranta. Da yamma kuma malami na zuwa ya mata karatu. Don haka ba zai yi ta zo Kano ba sai idan an yi hutu. Haka ya sallama da ita ya katse. Zarina kallon shi ta ce, na ji kamar kana maganar tafiya. Eh, dama yanzu nake so ne miki bayani. To ina sauraron ka. Zan je yin wani aiki ne a can America, amma ba daɗewa zan yi ba. Ba zai wuce sati 2 ba. Shiru ta ɗanyi sannan ta ce to shikenan, Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Kuma Allah ya kai ka lafiya ya kuma dawo min da kai lafiya. Amin my dear. Amma yana ga ranki ya ɓaci. Eh to ai dole kaga haka, inda ka san dai dole in ji ba daɗi. Amma ba yadda na iya. Amma ina neman alfarma dan Allah. Ina sauraron ki, Allah ya sa dai zan iya. Insha Allah. To ina sauraron ki. Dama so nake na roƙi alfarma dan Allah ka bar ni in je gida. In ya so ana saura kwana 2 ka dawo sai na dawo saboda gyaran gida da kuma shirya maka abinci. Ta karasa magana tana murmushi. Na yarje miki kuma kafin ta zan kai ki da kaina har gida. Amma ni ma ai ina so in raka ka airport ai, ta farta tana dan turo baki.
Ni ko ina so na kai ki har gida, ki yi haƙuri kin ji ko? To shikenan, yadda kake so ai haka za a yi. Yau babe, shi yasa kullum nake ƙara ƙaunar ki. Kallon shi ta cike da damuwa, ta matsa kusa da shi tana tufa masa addu'o'i. Mummy ta sallama ta shigo. Amsawa Amal ta juyo ta kalle ta. Mummy, sanda aiki. Yau Amal, sanninki. Yauwa. Zama dai sannan ta miƙa wa Amal leda. Gashi ninki, yanka mana fruits ɗin kafin a sha ruwa. Ga kuma kaza da zafin da drinks masu sanyi. Yau dai an ci sa'a har da kankara. Yau kam an taki sa'a. Tun zuwan su gidan malam suka fara azumin Litinin da Alhamis. Yau ma da ya kasance Litinin sun yi azumin. Bayan sun yi sallar isha'i ne Amal ta ce, "Mummy, dama ina neman alfarma a gurinki idan da hali dan Allah." To Amal, ina sauraron ki. Mummy, dan Allah ki min izinin zuwa jibi zan je Najeriya. Jikin mama ne ya motsa amma ba zan daɗe ba. Rahina ce take faɗa min. Ita mama ba ta son na sani dan kan hankali na ya tashi, ta yi ƙaryar. Tana ta addu'a kan mummy ta kira ta tambaya. Shikenan, ba damuwa ki je, amma kake daɗe. Na kake kin fi iyawa da Mahir. Sannan kuma idan kin je sai ki haɗa da ita in duba ta, dan ma yanzu kan in kira ta hana ki zuwa. To mummy, na gode sosai, Allah ya saka da alheri. Tashi ta fita, ta kira Jafar a waya ta sanar masa yadda suka yi da mummy. Shine ba ta shawarar ta taho Kano kawai dan kada je Kaduna ta samu matsala. Ta amsa masa sannan ta faɗa masa cewa nan da kwana 2 za ta taho saboda sai jibi ne za ta bar wannan ƙauyen. An shafa kuma tansa ta yi hawaye shirkaf a fuskarta. Kallon shi take amma magana zuci kawai take. Zan tafi a karo na biyu in baka Mahir. Sai dai wannan karan ba tsoron dawa in same ka bare nake ba, ina tsoron na mutu a can. Na so mun ɗanɗana wa juna soyayya amma hakan ba mai yiwuwa ba ne a rayuwarmu. Ina fatan ka yi rayuwa mai kyau a gaba da cikakkiyar lafiya. Miƙewa ya shaƙo wuyanta sai kuma ya fusga a take a gurin ta zube. Gani ya taho kanta gadangadan zai shaƙo ta yasa ta miƙe da sauri gami da mayar da shi kan katifa tare da shaƙo wuyansa. Ki bar ko ki bar jikinsa domin ya fi ƙarfinki. Ganin idanunsa sun zama fari fat ga haƙoransa sun zama dogaye yana ta yaƙi sai yana ƙoƙarin ɗagowa. Dukan wata jijiya ta jikinsa ta fito raɗau ta kuma zama baƙa ƙirin. Ƙara wurgar da ita gefe ta bugu sosai amma ta ɗago lokacin yana ƙoƙarin kai mata haƙora. Aiko ta ƙara shaƙi wuyansa ta mayar da shi ƙasa ta damƙi wuyan sosai a daidai lokacin mummy ta shigo ɗakin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da mummy ta faɗa a kiɗime. Ta ƙaraso wurin da sauri. Ana Amal ta ga komai nashi ya dawo normal. Daga shi ta kalli mummy gami da sharce gumin da yake mata a fuska. Amal, ba dai wannan abin ya ƙara ba. Mummy, haka ne, ba dan kin shigo ba Allah kaɗai ya san abin da zai faru. Shaƙi ne yana ƙoƙarin kashe ni. Subhanallahi. Mummy, abubuwan mai yana ƙara tsananta, zan yi da fafa na sanar masa halin da ake ciki. Amma me yasa ba malam ba? Mummy, Mahir yana cikin mawuyacin hali, in son samu nema a ce malam yana duba shi kamar sau uku a rana. Amma sau ɗaya malam yake zuwa kowace rana fa. Shi ma kuma sai bayan magariba, sai kuma wasu lokutan in aka ci sa'a yakan shigo da safe. Amma hakan ba kya ganin yana ƙoƙari? Yana ƙoƙari mummy, amma ya kamata a samu wani namijin da zai zauna kusa da mu. Dan idan irin hakan ta faru, musamman yanzu da zan tafi gida. Mummy, ke mace ce, gaskiya ba za ki iya haka ba. A kira ya Mafus ya zo. To shikenan, zan ce ya faɗa wa Kamal. Dama da na ga Kamal ɗin yana ta ƙoƙarin jinya amma ni na hana. A'a mummy, kada a taho da kowa, zai zama ɗora nauyi. Shi kuma kin ga ba zai ce a'a ba, dan haka kar Kamal ya zo gaskiya. To shikenan, ya kira Mafus ɗin. Wai ta ɗauka ta kira shi, yana ɗagawa ta miƙe tsaye ta fita. Amal, ya kike? Lafiya lau, ya baby? Yana lafiya, ya jikin Mahir ɗin? To, da ɗan sauƙi za a ce. Amma gaskiya jikinsa yana ƙara tsananta. Yana da kyau ka zo ka zauna tare da mummy kafin na dawo. Ina za ki je? Yaya na ka yadda da ni? 100% kuwa. To akwai wani babban aiki da nake son gudanarwa, sai dai na yi wa mummy ƙaryar mama ce ba ta da lafiya shi yasa zan taho. Abin yana da muhimmanci kuma dole in taho domin abin. Dan Allah kar ka ki zuwa ka zauna da mummy. Yanzu Amal, muhimmancin aikin da zaki hayyafa lafiyar dan uwana? Ka san babu wanda ya fi ni son Mahir idan aka ɗauke mummy. Idan har da kina son Mahir ba za ki taho ba saboda wani banzan aiki. Aiki na ba banza ba ne, kamar yadda Mahir yake da muhimmanci a gurina haka wannan aikin ma. Kawai cewa zaki kin gaji da jinyar Mahir, ba wai ki tsaya kina kwana kwana ba. Har za ta yi magana ta ji ya kashe wayar. Zama ta a gurin ta kafa tagumi. Na san ba wanda zai fahimce ni, na san kowa zai min kallon batula ne. A karo na biyu zan tafi ƙasar da babu wanda ya san ina nake, amma kafin na tafi yana da kyau a rubuta musu leta saboda hali na rayuwa. Jikinta san babu ƙwari haka ta koma ciki, tana shiga ta ga mummy na kai da kawo. Ganin Amal ɗin ne saka ta juya rai a ɓaci tamkar wadda bata taɓa fara'a ba. Duk da ta ga yanayin mummy amma haka ta ƙarasa gabanta a sanye game da tsugunnawa. Amal, dama ashe ƙarya kika yi min? Mummy, ki yi haƙuri, na san wannan shine zai saka ki kasa kawo wani abu a ranki. Dan Allah mummy ki fahimce ni. Ba fahimtar da zan miki. Duk da cewa a baya na hana ki tarayya da Mahir amma ai ba shine ya ce na kinki ba. Kuma ko bayan da kika tafi haka yayi ta fama da ciwon sanki. Amma Amal, wannan ita ce sakai da zaki wa Mahir? Mummy, dan Allah ki fahimce ni. Ba zan taɓa fahimta ki ba muddin ba za ki faɗa min abin da zai saka ki tafi ki ban Mahir a cikin wannan halin ba. Ko kuma kin gajiya da shi ne? Kin gaji da wahalhalun shi yasa zaki tafi ko? Ba zan taɓa gajiya da Mahir ba ko da za a shekara 100,000 a haka. Dan Allah ki fahimce ni mummy. Ba zan taɓa fahimta ki ba muddin ba ki fahimtar da ni ba. Amal, duk sanda Mahir yake miki?
Kuka Mummy ta fara, ganin haka ne saka hankalin Amal tashi. Mun dakata, ta tsayar da ita tana mai share hawayen idanunta. Tunda ba za ki faɗa min abin da zai saka ki tafiya ba, to ki zaɓa ko auren Mahir ko kuma tafiya. Idan kika dage sai kin tafi, to ki sani kin tafi kenan. Ki saka a ranki kamar Mahir ya sake ki ne. Kallon Umma ta yi, ita kuma ta watsa mata kallon banza, sannan ta ɗauki abin sallah ta fita. Amal ta TBN ɗin take kafin ta tashi ta bi Momi. Amma kuma tana fita bata ganta ba, har can waje ta duba ba Momi, don haka ta dawo jiki a sanyaye. Kallon Mahir ɗin ta yi, bacci yake. Fatarsa ta ga ta fara yamushewa kamar fatar tsoho, hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba. Beauty, ina fatan ka samu ingantacciyar lafiya. A ɓangaren Momi kuwa, tana daga bayan gida tana waya da Mafus. Momi, dan Allah ki tsaurara abin. Ni na faɗa miki ne dan ina ganin kamar ke za ta iya sanar da ke dalili. Amma dan Allah kake ɗauki zafi, wallahi tana ƙoƙari sosai. To na ce ba ta ƙoƙari ne? Ai tana ƙoƙari. Amma ni a ganin ta yi ƙoƙari ma san da bai zama mallakin ta ba bare yanzu. Gaskiya ni ina ganin ta gaji ne, shi yasa take son ta gudu. Ni kuma bana tunanin haka. Mafus, abin da kake tunani ba shi ba ne nawa tunanin. Dan haka na bata zabi, zan tabbata in tana son Mahir ko ba ta son shi. To shikenan, ni ma zuwa gobe insha Allah zan zo Nijar din, dan na riga na yi buki. Oke, Allah ya kawo ka lafiya. Amin Momi. Haka dai suka yi sallama ta katse. Amal ko bata sake ganin Momi ba sai 11 na dare, dan ta ɓaci ta shigo ɗakin, kuma tana shigowa ta ɗauki kayan bacci ta zira sannan ta kwanta. Amal dai ranar bacci sai barawo. Washe gari ma da ta gaida Momi a ciki da amsa mata. Bayan sun shirya, Mahir ko fita ta ƙara yi. A lokacin ne Amal ta shirya kayan ta gami da rubuta doguwar wasiƙa. Tana gamawa ta ninke ta miƙe ta nufi ɗakin malam. Yaran shi su ne suka faɗa masa, don haka ya dakatar da masu zuwa ya ce ta shiga. Jiki a sanye ta shiga ta gaida shi ya amsa. Dama zan tafi anjima, shi yasa na ce bara na kawo maka wannan. Ina so idan Mahir ya samu lafiya in za ku sallame shi, dan Allah ka bashi wannan ka ce masa in ji ni. To insha Allah zan isa miki da saƙon ki gare shi. Duk kuma inda zaki je Allah ya tsare gaban ki da bayan ki. Amin, ina matuƙar godiya da wannan addu'ar taka. Allah ya saka maka da alkhairi. Amin ya rabbi. Bata sake ganin Momi ba sai bayan azahar, lokacin ta gama bawa Mahir fa wanda kullum shine abincinsa. Tana goge masa baki da yanki ta ga shigowar Momi. Ganin komai tsafe saka ta ce, "Mafus, shigo." Daidai kawai Amal ta biyo su. Mafus ya shigo, sannan ma'aikatan suka biyo shi da trolley tare da bako da kuma wasu manyan ledoji da ya shigo da su. Sanda zuwa, Amal ta furta a sanye. Yawa Amal ya mai jikin? Yi magana cikin sakin fuska. Da sauƙi alhamdulillah. Allah ya bashi lafiya. Amin ya rabbi. Kallon Momi ya ce, gaskiya Mahir yana jin jiki. Allah ya sa hakan ya zama kafara a gare shi. Amin ya rabbi. Amal miƙewa ta yi tsamtabar ɗakin, Momi da Mafus gaba ɗaya da ido suka bi ta. Momi, wai menene yake faruwa? Na ga daga ke har Amal gaba ɗaya damuwa kuke. Mafus, lamarin yarinyar nan yana bani mamaki, da alama tana da taurin kai, ko fa haƙuri bata bani ba, kuma da alamu ta janye tafiya. Ni kuma sai nake gani kamar zurfin ciki ne da ita shi yasa take ɓoye abubuwa. Ni fa uwar mijinta ce, ya dace ta min laifi ta ki bani haƙuri? Bai dace ba Mummy, amma dan Allah ki haƙuri. Bayan wasu mintuna, ashe nan kika zo kika zauna kike kuka? Ya furta gami da zama kare rayin yana fesin ɗinta. Amal, me ke faruwa ne? Ina son Mahir, ta faɗa tana shishshega kuka, sai kuma ta fashe da sabon kuka gami da cusa kanta cikin gwiwa. Amal, dama ni na san cewa dole da akwai wani abu, dan Allah ki sanar da ni. Sai da ta gama shan kukanta sannan ta ce, yaya na. Kallon ta yi ba tare da ya ce komai ba. Ku yi haƙuri dan Allah, na san za ku kamar na muku rashin adalci, amma dalili ne mai ƙarfi zai saka na tafi na ban Mahir a nan. Amma na ji kamar Mummy ta ce ki zaɓa ko auren ki ko tafiya. Ina son aure na amma dole zan bar shi. Ku yi haƙuri, ya zama dole in tafi. Domin ma har na riga na haɗa kayana. A jiya zuciya ya sauke sannan ya ce, a lokuta da dama nakan yi kuskure kafin na gane kuskure ne. A wannan karan ma na sake wani kuskuren. Da na san faɗa wa Mummy ba zai fasa tafiya ke ba da ban faɗa mata ba. Domin yanzu zaki tafi ne tana jin haushi, san ban san haka za ta kasance ba, ki yi haƙuri. Kallon shi kawai tai tana girgiza kai, tsafar takaici ma ta rasa abin da za ta ci. Ƙarfe 4 daidai na yamma. Kuka sosai take lokacin da ta ɗauki trolley ɗinta, idanunta akan Mahir. To yi kuka me yake? Ki tafi kawai Amal, tunda haka kika zaɓa. Dama wannan dalilin ne ya saka na hana Mahir soyayya da talaka, don ba ku da adalci. Kuka sosai take har ta shishshega. Mahir zai tashi kuma insha Allah zai ji yadda kika tsallake kika masa butulci. Kuma har gida da kanshi zai kawo miki takarda, butuli kawai. Mommy, ya salam, please Mommy, cool your mind. Dan Allah Mommy ki daina faɗar haka. Maybe tana da wani abu ne mai muhimmanci shi yasa za ta tafi. Dan Allah ki rabu da ita Mommy, ki daina faɗan maganganu na ɓacin rai har maƙota masu fahimci abin da yake faruwa. Su ji mana, haba Mafus, ka bar nan faɗa duk abin da yake raina yau. Hakan zai saka na fi samun kwanciyar hankali. Wallahi ni dama sam Amal bata kwanta min a rai ba, kuma bata min ba. Saboda bana son haɗa zuri'a da talaka, musamman gidansu, san ba su riƙe nasu talaucin ba. Kabiru makwaɗaici ne na bugawa a jarida. Abu na biyu kuma rashin asali. Haba Momi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita kuwa Amal ta kafe a gurin tana sauraron Momi ta ki tafiya. Da ba da rashin lafiyar Mahir ba da ba za ta taɓa yadda Mahir ya aure ta ba. To dan ta gina ƙoƙarin kashe kanshi akan ta ne, amma sun ba ta da qualities ɗin da za a so ta koda guda ɗaya.
Ganin Mahir yayi tare ya saka Amal sakin trolley ɗin ta ƙarasa gaban shi ta tallafo shi. Buɗe ido ya gami da yaƙi dukkanin haƙoransa, sai ga wannan zaƙo-zaƙon haƙoran sun bayyana. Jikinsa sai ga yana ƙara yamushewa yana kuma tsagewa. Wata ƙara da ya saki sai da ya razana su gaba ɗaya. Momi da Mahfuz da gudu suka bar ɗakin, ita kuma Amal a jikin bango ta makale tana mai jan numfashi da kyar. Inda take gadangaren ya taho yana yaƙi dogayen haƙoran, ya karkata kai yana nufota. Ƙarfin labule da ke gefe shi ta ɗauka ta tattakura ta maka masa, aiko ya zube a nan yana ta birgima. Wannan rubutun da malam ya bayar shi ta ɗauka cikin azama ta watsa masa. Aiko wani mahaukacin ƙara ya saki a nan take sifan Mahir ta fara bayyana. Duk da asabar tashi ma dai fatar shi ta saki ta yi duhu sosai. Mahir, Mahir, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka yafe ni Mahir, bana son baka a wannan hali, amma dole in tafi domin na samu aikin da zai kawo min kuɗi har ma in ciyar da iyayena. Ta furta cikin kuka. Ta kuma faɗa haka ne don umma aljanna ce kar ta yi tunanin za ta taho ne domin karya tsafin. Rungume Mahir ta yi tana kuka sosai kamar ranta zai fita. Kafin daga bisani ta ji shigowar malam tare da su Momi. Ɗaguwa ta da rannan idanunta da suka gama kankancewa saboda kuka. Ta kalle su har lokacin Momi bata dawo normal ba. Malam, ka faɗa min gaskiyar abin da ke damun Mahir dan Allah, Momi ta faɗa cikin kuka. Kar ki damu, yanda na faɗa miki a farko dai shi ɗin ne. Amal, kin yi amfani da ruwan nan? Eh, ina watsa masa sai kuma ya ƙara ya zube a nan, sai kuma kamannin shi suka bayyana. Kallon Mahfuz sai sannan ta ƙarasa gaban shi cikin ɓacin rai ta ce, wannan wani irin abu ne? Ta yaya za ka fita da gudu kana ganin halin da yake ciki? Kai ne namiji fa, ka san Mummy ba za ta iya ita kaɗai ba. Idan kuma bana nan irin hakan ta faru sai kawai kai maka gudu? To wallahi ka cire wannan banzan tsoron naka, ba inda zai kai ka kula da Mahir. Malam ya kallon Mahfuz ya ce, gaskiya ta faɗa, domin ko idan har kana guduwa to komai zai iya faruwa. Kuma ga mahaifiyar ku ta tsufa, dole kai ne za ka kula da shi. Wannan ruwan da shi za ka masa. Ba wannan ne abin tambaya ba, yadda za ka kare kanka shine abin tambaya. Idan haka ya fara wannan abubuwan ka fara addu'a, idan kuma ga halittarsa ta canza yana ƙoƙarin cutar da kai, duk abin da ka samu ka buga masa da ƙarfi. Ba Mahir ɗinmu ba ne, kada ka ji tausayin sa. Da zarar ya faɗi sai ka ɗauki ruwan rubutun da ke jarka ka watsa masa, Mahir ɗinmu zai dawo. Amal ta faɗa gami da kallon malam. Sai kuma ta ɗauki trolley ɗinta ta kalli Mahir ta ce, Allah ya baka lafiya ingantacciya. Malam ko wata ƙaramar jarka ya mika wa Amal ya ce, wannan addu'o'i ne zai taimake ki idan ana son a cutar da ke. Ki watsa wanda zai cutar da ke ɗin. Karɓa ta sanan ta ce, na gode matuƙa. Ta mayar da kallonta ga Momi ta ce, ki gafarce ni. Yaya ma ka kula da Beauty dan Allah. Tana gama magana ta wuce ta fita. Har lokacin Momi ranta a ɓace yake. Mu dan fita, ina son magana da ku. Sai lokacin Momi ta ce, ba matsala ban Mahir a nan? Ba matsala, yanzu za ku dawo. Ɗakin malam ɗin suka nufa, duk suka zazzauna. Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, gaskiya na so na ɓoye muku, amma tafiyar yarinyar nan ne ya saka na gara na faɗa muku gaskiya. Shiru suka yi ba wanda ya ce komai. Malamin ya ci gaba da cewa, yarinyar nan tana tare da wata aljana. Gaba ɗaya sun tsorata, Momi ta dafe ƙirji. Malam ya murmushi ya ce, ku damu, ba mai cutarwa ba ce. Ita wannan aljana tana taimakon wanda aka zalunta ne, kuma sanadinta mutane uku sun samu lafiya a cikin wannan gida. To tunda na ga waɗannan mutane sun samu lafiya, sai na fara tunanin me yasa bata faɗa mata maganin karya asirin Mahir ba, tunda shi ɗin masu sihiri ne. To sai jiya da ta zo nan kawai na fara addu'o'i tare da bincike, domin ni ma nakan yi mu'amala da su, amma ba na yadda su saka ni na yi shirka. To an ne na gano cewa shi Mahir mugun asiri aka masa, kuma wannan asiri a Indiya ne. Sun sai da jininsa ga wata hatsabibiya aljana da daɗe da kwanciya kimanin ɗaruruwan shekaru. To ita kuma yanzu take da ya amfani da gangan jikinsa bayan ta gama tsotse jininsa. Tabbas yarinyar nan za ta ba da rayuwarta ne saboda shi. A yadda aljanna ta faɗa mata za ta yi ƙoƙari ta ga ta fito da ita bayan ta karya tsafin. To amma abu ne mafi matuƙar wahala. Ita Amal za ta bayar da tata gangan jikin ne, shi kuma Mahir ya tashi, shine dalilin tafiyarta. Mun miƙewa ta da sauri ta fita, Mahfuz ya bi bayanta. Yaran malam da ke waje ta tambaya ko sun ga Amal, suka ce ai ba daɗewa ta tafi. Zubewa ta yi a gurin tana kuka, a lokacin malam da Mahfuz suka ƙara su. Cikin kuka Momi ta ce, Mahfuz, a dakatar da Amal dan Allah, kar ta kai kanta ga halaka, gara ta dawo mu ci gaba da addu'a. Ba zai yiwu ba, ta riga ta tafi. Sai dai ku taya ta da addu'a. Ita ma aljanna ta yi mata dabara ne, ta ce in dai ta faɗa muku tamkar ta ruguza rayuwar Mahir ne, saboda ta san in ta faɗa za ku hana ta zuwa, kuma ita kaɗai ce za ta iya karya wannan tsafin. Ta yaya zai zama da ita kaɗai bayan ka ce za ta ba da gangan jikinta ne? To ai ita tana da baiwa, shi yasa ya zama dole sai ita kaɗai ɗin. Domin ko aljani ba zai iya shiga inda ake tsafin nan ba muddin ba hatsabibi ba ne. Ita kuma idan ta karya tsafin ne aljanar za ta koma jikinta. Domin ko an riga an taso ta, ba za ta koma ba, dole ta sami inda za ta fake don ta riƙa sarrafa kanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye ya asiri? Mahfuz ya tambaya cikin tashin hankali. Allah masani, amma yana da kyau kuma ku yi shiru. Domin ba a san wanda ya asirin ba. Kun ga wataƙila ya da magana ya saka shi ƙara yin wani yunƙurin. Kawai dai mu duƙufa da addu'a. Mummy ta ƙara fashewa da kuka tana faɗin, na shiga uku, me zan ce wa iyayen yarinyar nan? Tana tsaye daga gefen titi tana yan kalle-kalle, ta gashi ya ƙara so gabanta. Daguwa ta kalle shi tare da cewa, tunani ai ya zama dole ce. Dan gefen shi ta kalla sannan ta ce, ina Afnan? Murmushi ya ce, au, wai shine dubu-duban da yake? Eh mana, ai na tunanin tare za ku zo. A'a fa, ai Afnan ta zama 'yar Zariya yanzu. Ya furta gami da cewa, bismillah, ga mota na mu je ko? Ka sake mota kenan.
Gaskiya ta yi kyau, sai ka ce a cikin jirgi nake. Kyautar ta aka bani. Kaga ɗan baiwa. Murmushi ya sanan ya ce, to ya hanya, ya kuma mai jiki? A jiya zuciya ta sauke sanan ta ce, da sauƙi. Allah ya bashi lafiya ya saka fara ne. Amin ya rabbi. Shiru ne ɗan biyo baya kafin ta ce, me yasa ka mayar da Afnan Zaria bayan ta fi son zama kusa da kai? Daga kai ta hutu lokacin da na yi aure shi kenan suka ɗauke ta suka saka ta a makaranta. Ni kuma na kasa hana su. Sakin baki ta tana kallon sa, yi murmushi ya ce, I'm sorry, mun yi wa juna laifi ko? Kai dai ka yi min laifi, domin ni ana gobe ɗaurin aure na na sani. Kai kuma ka san naka, amma shine da lokaci ya kaƙi faɗa mu. To ai ko na faɗa ba zuwa zaki ba tunda Mahir na kwance. Amma sarki ne za su zo ai, kuma ni ma zan maka fatan alkhairi ko? Murmushi ta tare da faɗin, ya wuce. Yanzu ya batun biza, an samu kuwa? Eh, har na karɓo ma, dan zuwa gobe da daddare ƙarfe 12 jirgin mu zai tashi. Allah ya kai mu. Yanzu dai ka kai ni hotel in kwana ko? Me yasa ba gidana ba? Zarina na nan? A'a, na kai ta gida. To gaskiya kawai ka kai ni hotel na kama ɗaki saboda bana so ya zama na ƴan unguwa sun zarge ka. Babu wanda zai zarge ni, amma tunda hankalin ya fi kwanciya da can ɗin sai na kai ki. Sai dai mata bukin da ɗaki sannan ya ce zai fita ya dawo kafin ta huta. Wanka ta canza kaya sannan ta zauna akan gado. Wata yunwa ce ta ji tana nukurkusa cikinta. Waya ta ɗaga ta kira shi, je ni fa yunwa nake ji wallahi. To ga na yi har na shigo harabar hotel ɗin, bara ne miki oda, me yake buƙata? Komai ma in dai zai kosar da ni. To ki jira ni kaɗan. Tana zaune shigo tare da ɗaya daga cikin service ɗin, aka kawo mata abinci da nau'in drinks. Wai wani abinci akwai wanda ka gayyato ne za mu ci tare? Naki ne ke kaɗai. Je ai kai ma ka san yayi min yawa. Ina zan kai wannan? To gaskiya kai ma za ka ci. Ni a goshi nake. Ki dai ci asalin da za a yi da sauran. To tunda haka kace bara na gani. Tana fara ci ko wayar shi ta fara ringing, don haka ya tashi ya fita. Bai koyi saƙon 30 da fita ba sai ta ji knocking. Tashi ta tambaya, ya ce shi ne, don haka ta buɗe. Da sauri ya wuce ta yana faɗin, toilet zan shiga. Abin mamaki ya bata, ta koma ta zauna kawai. Har ta gama cin abincin tana rufe sauran kawai ta ji knocking. Miƙewa ta buɗe kawai. Dan ta yi tunanin wanda zai ɗauki abinci ne, sai kawai ganin Jafar ta yi. Dan zaro ido ta yi, ta juya ta kalli ƙofar toilet sannan ta juyo ta kalle shi ta ce, "Kai ne? Amal lafiya kuwa?" Matsa masa ta yi wuce sannan ita ma ta shiga jiki a sanye. Je tabbas mun yi baƙo. Baƙo kuma? Eh, yanzu fa wani ya shigo yana toilet ma. Ban gane ba. Ina nufin wani mai kama da kai, na yi tunanin kai ne. Subhanallahi. Yanzu menene abin yi? Am to amma sai kuma ta dafe kai ta ce mu shiga kawai mu duba, dole mu cire tsoro. Alhamdulillah. To in tsakar gida. Mu yi haƙuri mu kwana a nan, mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo mu kashi na 25. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.